Dama wanda za ka taɓa in ji haushi annabi ne. To an rasa ɗariƙar ma da muke yi, kuma ba za a same ta ba. Dalili kuma mun faɗe shi, mun kuma maimaita kan cewa Ubangiji subhanahu wata'ala shi ya hana yi ɗariƙa. Da manzon Allah ya zo sai yi tafsirin maganar da narkon da yake cikin duk abin da ma an kayi shi ga akwai matsalarsa. Hadisin Bukhari wanda ba tantama ko jayayya ko ɓuyan wata kalma mai zurfi da za a ce ma'anarta ta ƙi fitowa. Manzo Allah ce Allah zai raba akan al'ummata fiye da Yahudawa da Nasara. Shi Nasara sun rabu gida 70 da nawa? 72. Yahudu kuma sun rabu 71. Nasara sun rabu kashi kashi kashi. Yanzu a wani Kiristoci wajen kashi 72 ne, kowa yana cewa shi ne akan daidai. Manzo Allah gaya mana wannan ko? Sai ce mutanen Annabi Musa ma su ne Yahuda ko? Su ma za su kasu kashi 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 72. Sai manzo Allah ce to ni kuma mutane na al'ummata sai sun fi haka kasuwa, za su rabu kashi 73. Dan manzo Allah ya hutar da mu sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mai, sai ya ce 72 finnari. Kaga an hutar da ku da wani lalabi da wani biye biye da wani abu. Manzo Allah ce kashi 72 duk suna huta, ɗaya ce kawai za ta shiga aljanna. Aka ce ya Rasulullahi wacce ce ɗaya? Yace wa ɗariƙar da nake a kanta, ma'ana aƙidar da nake kanta da sahabbaina, duk wanda ita fa a haka to shine dan aljanna. Amma duk wanda ibo wani layi ba layi na irin layin manzo Allah ba, kuma tsarkin shehin da kace shine a ɓangaren nan ya yi ta'addanci, shi ne gona da iri, ba a sa ka ba kai ɗan ɗariƙa wani ne, to wa ya saka? Allah ne ya saka ko manzo Allah ne ce kai? To manzo Allah ce ma to in kai kana cikin ɓangaren ƴan wuta ne kai ka kuma a kai idan mutum aka gaya mu hadisi nan shi ba zai, shi dole sai ya bi Shehu, to zai ka bi shi, zai ka bi Shehu da nan. Mu ne zan bi Annabi Muhammad. Ba gani yanzu ba kuma da manzo Allah ce aya ce ta sauka cewa kar ku bi tafarkai, kar ku bi ɗariƙu, in ji Allah. Ko?
Fatafarraqa bikum an sabilillah.
Idan kuka bi tafarkai fatafarraqa bikum an sabilihi, zai rarraba kanku a barin gabarin tafarkin Allah. Sai gashi ana zaune, sai gashi muna zaune mun gani yau gashi an rabu kashi kashi, kowa ya ce kashinsa shine mai nasara. Sai gashi a cikin sauƙi ɗan nazari ne na kwana 3 ko kwana 4, sai muka yi ƙurr muka kalli kowane kashi, sai ba kashin da baya shi da aƙida da ba zai shiga wuta ba. Yanzu a misali Najeriya, ba Najeriya muke ba, musamman arewa. Arewa akwai muhimman ɗariƙu guda 4. Amin. Akwai Tijjaniya, akwai Ƙadiriya, akwai Izala, akwai Shi'a. Wannan su suka fi yawa ko? To an rabu ko ba rabuwa? Wanne ne annabi ce dole sai an yi shi a ciki? Babu. To manzo Allah ce kuma yana wuta. To wanne ne kuma annabi ce in an yi shi za shiga aljanna? Wanda ibi abin da Allah ya zo da shi ta hanyar manzon Allah, cewa annabi ne ce na kaza shi sa nake yi, annabi ne ce na bar kaza shi sa na bari, shikenan wanda yi wannan dan aljanna ne, ba wahala a ciki. Sai ka makale wasu mutane su suke baka oda, da safe sai ka yi zikiri kaza, da yamma sai ka yi kaza, kuma aqidar ka tafi akan kaza, kakka yadda da mutane kaza.
Sai ga wata aya ta sauka, wa atasimu bi hablillahi jami'an. Shikenan an saba wa annabi a nan, nan kuma an saba Allah. Manzo Allah ce, Allah ya ce ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗayan ku. Duk wanda iya ga Allah ɗaya ne, annabi shine annabi Muhammad, to yi riko da igiyar Allah guda ɗaya, kar ku rarraba. Kuma malamai suna tafsiri, duk wannan firkokin suna yin tafsiri, in an zo kowa sai idajiyar da zai ce shine a gurin. Kowa sai ce su ne a kai, su ne suka riƙe habalin lahi. Dole kowa ya saki ɗariƙarsa ibi ɗariƙar wane. Kowace ɗariƙa tana zuga kanta, sai an bi ta ne na tsira. Da muka yi ƙuru, muka yi muzu, aka jefo wasu allurai wata 3 da suka wuce. Allurai ne sai suka riƙa tono garmuka. An cika garin nan ana cewa ga wani ya zagi annabi, ga shi kaza, Allah kaza, Allah kaza. Wannan alluran da aka tutturo, wannan magana ina so a tara da mutanen duniya da shugabannin ƙasa da kowa da kowa, zan ƙara maimaita ta, ba wani abu ne. Ko zan faɗi kowa inda ya kama gwadaban da zai shiga wutar. Aka ɗebo allurai, ana cikin ɗiba allurai sai gashi ana tono garmuka. Sai ga garma gin gin gin. Sai ga garma. Haka duk gwadaban da za ka bi akwai kashinsa. Ni da kaina zan bi gwadaban da ake wa annabi kishiya? A ce dole in ban bi shehuwa na ba dan wuta ne ni. Ko ni ba zan taɓa yin daidai ba sai na buwa ne. Zan bi? Ko da kaina ne zan shiga gwadaban da a cikinsu ne suke cewa komai ina zama Allah, kuma duniya ta sani, malamai sun sani, alƙalai sun sani, gwamnati ma ta sani, kuma su ne suka fito ƙarar suke zagin Allah, kuma suke zagin manzon Allah. Kuma idan aka ƙyale su ba komai. Ba a yaƙi aƙidar nan ba, duk wanda in ba a yaƙi aƙidar nan ba to musulunci Najeriya ya shiga uku. Ba wanda ita shi tsaye kan yaƙin wa'ina aƙidu, a haɗa kai da gwamnati a murƙushe wannan aƙidu na cewa komai Allah ne. Da ɗariƙun da suke nuna cewa da wannan ɗariƙar ita ce daidai, ita ce. A cikinta ne aka zo aka ce shehin ɗariƙar ya fi annabawa. Shi shehin ɗariƙar ce da to da shi da manzon Allah ma ɗaya ne. Kuma duka shi a rubuta ana gano. Sai ga shi kuma wani ya zo na cewa ni a gurina ya yi maganganun da suke cewa to a yi masa ladabi mana idan ya yi kusakurai, kan cewar misali ka yi kalma wacce ka yi misali mara daɗi a cikin abin da kore shi kake ba tabbatar da shi kake ba. Allah mana ka gyara. Shi bai wuce mafi ma haka ba. In ya turje ku ce to gaya mana ayat da tace sai kai haka. In ya gane sai a ce to akar maka Allah ka gyara. Amma mun baka wata 3, shekara 2 ka ƙara wa'azi. Wanda kamata ki mutu wannan gyaran. Da kai ka zo kake cewa a kashe wannan mutumin, sai gashi kai kuma a aƙidarka, a aƙidarka gashi na kama ka. Wallahi kai ma sai ma kuma ba dan iskar firƙoƙin nan guda huɗu ba uwar da za mu ɗaga ta ba a cikin su. Duk a cikin firƙa da kuke wallahi ba firƙa da ba za mu daka ta ba, saboda gashi ƙarara ta taɓa annabi Muhammad kuma an mata shiru. Mun ƙarshe ma wanda yake shaddada adawarsa da manzo Allah wai shine kuma zai kamo wanda ke kare annabi sai a kashe shi. Kuma gurin ta zai zo jahila ta bi to ya za ya zai. Kuma kun zo ku cika gari kuna magana, kuma kun gama maganganun kun zo kun ce a'a to yanzu kuma ba haka ba ne. Mutanen da kuka koya abin da kuka ce Allah ya shugaba ba. Kuma kun zo kun ce a'a yanzu ba haka ba ne. Wani abu ne daban kuma ba dai zagin shugaba ba ne. To wanne ne ba wanne ne ba? Me kusa mutane su zama ne? A ba ai ba annabi ya zaga ba, aure zai tada da gingimu ne. To in zai tada da gingimu ya fi ƙarfin gwamnati ne? Ku samar doka ku gani in zai iya karya ta, ba zai karya ba. To ku samar dokar mana. Ko a ce ya zagi shugaban halitta Nabi Muhammad. Kuma kai da a cikin aƙidar ka zo kake cewa ɗan cikin ku ko sati 4 ba a yi ba ko shekara 4 ba a yi ba, ɗan cikin ku yake cewa yake fasara hadisi yake cewa manzon Allah yana da kwarkwata. Allah ka kiyaye mu da wannan bala'i. Yanzu ko ni kace ina da kwarkwata ai ƴaƴana sa ci ubanka. To ya zai kuma a ce manzon Allah na ita? To wanda yake yana wanda ƙarara ya ce lallai annabi yana da wannan dattin kashe shi za a musulunci ƙarara haka yake.
Amma wanda ya ce ban yarda a cewa annabi haka ba, a kashe shi? To wannan sallan da aka ɗora ku a kai kenan. Kuma billahi alazim ba dan da Allah zai daga kafa. Wasu sun fara ganin hukuncin su daga Allah. Na mutum 30 da aka yanka, wallahi Allah ne fara fushi da al'umma. Kuma duk firka da take taɓa manzon Allah sai Allah ya riƙe ta wallahi. Wallahi ba firka da za ta taɓa annabi Allah ya bata. Muna nan da ku. Muna kallon kowa, billahi azimi kowa sai haɗu da musibar da zai kasa tashi wallahi. Mafita a bi annabi kawai. Maganar da muke ta faɗa. Wani wani to da kake cewa Shehu wani sai an bi shi, ka manta Shehu wani ne ce komai Allah ne. Ita shi da annabi daidai suke kuma aka rabu da shi. Kuma ya rubuta littattafan aka bar littattafan ake karantar da su har yanzu. Da wanda ita da littafin, da wanda ya da aqida mai littafin, duka hukuncin kisa ne a kansu. Sai gashi wanda suke da aqidar wanda yake faɗa annabi yana maganganu suna raye. Kuma da su ake so a yi wa wanda za a yi wa gyara a kashe wanda za a yi, wanda hukuncin da ku yi ma gyara ne sai ku ce ku kashe shi kawai. Wanda hukuncin sa kare annabi ne ku ce a kashe shi kawai. Ba kare annabi ke ba, ƙarya yake, maƙiyin manzon Allah. Kamar ni yau ka zo ka ce ina taɓa manzon Allah, in ban kashe ka da addu'a ba. Allah ya kashe mun kai. Na rage zata Allah, ai na ga muku. Allah ya nuna mana ƙarshen maƙiyin. Daga 2020 na ga muku zuwa 21 ɗin nan, wayanda suke shari'a da mutum bakwai sun mutu. Wayanda suke cire kuɗin su masu nauyi dan a kashe mu ko dan a ɗaure mu har abada sun mutu. Tana da jiya na zaune aka ce ai mutum 30 kuma sun margaya. Na ce kaɗan daga cikin fushin Allah akan masu taɓa annabi Muhammad, masu su danna masu kare manzon Allah. A juya a yi white a yi blackmailing ɗinmu a cikin ƙarya muke yi. Oh, to duk wanda ya zo ce an zagi shugaba yake cewa wani kun yi wa wani ƙazafi kun ce ya zagi annabi. Sai kai ma ka ce to wani kai ma ka zagi annabi. To kai da ka ce tunda ya ƙazafi ga wani to a kashe shi. To kai ma ƙazafi ka ce ya zagi annabi, kai ma a kashe ka. Tunda yau ka zo ka ce ai ba zagi annabi ba. To mu kashe ka kai. Ku nawa ne? Ku dubu nawa? To a kashe ku. Tunda kuka ce ba annabi ya zaga ba. Da za ku turji akan aqida ku har a busa ƙaho, to Allah sai ya hukunta ku. Amma yanzu shari'a ce za ta hukunta ku. Da kuka ce wani ya zagi annabi, kuka yayata, kuka yi huɗu ba. Kuma kuka za ku ce a'a yanzu mun gane ba annabi ya zaga ba, ai kaza i. To yanzu ku a kashe ku tunda kuma kun matsaza. To shi kuma an tabbatar ku da bakin ku da kuce ya taba shi, kun ce yanzu ku a'a ba taba shi ba. Rigima zai tayar. To ku a kashe ku, shi a sallame shi. Idan kun ce to ba wannan rigima ba, to shi kenan. Ku da kuka yarda wani a cikin ku ya sifanta kwarkwata akan shugaban halitta, kuma kuka yi lif, yi wa'azi, yi maimaita. Kuna da imanin kuma za ku kare annabi yau? To ku fara kashe wannan, saboda shi wannan ƙarara ne a cikin hukunce-hukunce guda 27 wanda malaman musulunci suka tabbatar ga wanda ita ba annabi. Wannan kai tsaye ko bacci ba zan ba, zan ma raddi in tafi gida yanzu. Amma waccan magana ta farko ba inda zaka ce akwai hukunci rubutacce akan wanda i haka dan kare shugaba i haka ka ce a kashe shi, ban ga hukunci ba. 27, musamman kitabun Shifa da littattafan Ibn Taymiyyah, Saifullahi Maslul ala Shatimi Rasul ya fito da bayani akan irin wanda suke wayannan fatanci. To ƙarara wanda idan danganta wa annabi datti ice ya yarda, to kashe shi ake. Shi kamata a fara kashewa magani. Waccan ɗariƙar kuma da ta fito take ta cewa ga maƙiyin annabi gashi, ku kuma maƙiya Allah da manzan Allah ne biyu. Ku masu zagin Allah ne, kowa ya gani kuma ku rubuta. Ku masu zagin annabi ne, kowa ya gani kuma ku rubuta. Kuma wata ɗariƙa ita kuma silent ɗin da take goyon baya da supporting dan adawa, sai gashi nan kama ta. Ita ce mara kishin annabi Muhammad. Tana da awa da cewa tana bin wannan waliyi ne saboda shi a ciki ba a sabo yanzu, inda an yi ma ai na yanzu ba sa yi. To yau kuma na kama ku. Sanda ake ta wasa da shugaban halitta a garin nan, ana ta kulle mu, ana ta yanka mu, ana ta yankan mu, ana ta mana kaza, ana ta tsine mana albarka, ba ku taɓa fitowa kun yi wa'azi na minti 10 ba dan ku kare annabi akan wannan. Ko ku cewa bari ku zo ku yi maja ku taimake mu ba, ko ku yi maja ku zo ku dan mu danna masu zagin manzala ba. Zagin da ya fita cikin rediyo karar aka yada shi a gari, kowa ina da shi a waya.
Ba ku yi wannan aikin ba a wancan ɗariƙa da kuke cewa kuna da alaƙa da wanda kuke zargi a yau. Za ku raina mu hankali game da ku raina sauran mutane hankali? Wanda baya bincike kuka raina hankali, ko mu da ba ma muke bincike kuka raina mu hankali? Mu da muke so mu magana Allah ya ce dai mu ko uwar wa ta taba za mu taba, ko uwar duk wanda ya taba manzo Allah ko babana ne zan taba shi. Amma sai na tabbatar da hujjoji na zan taba shi. Dan in na taba shi akan ƙarya to ni Allah zai kama. Dalilin shiru kenan. Sai ga shirin yana ta amfani. A to ai kuma jiya ne ai wato ya zo ya haɗa kan abun nan na gashi rigima tana so ta tashi. To waye ce maka zai rigima? Ku gyara matsalolin da ku sakura, ku gyara su. In dakatar da shi za ku dakatar da shi. Ba a gaban mu yake ba, ku dakatar da shi mana. Amma ku ce na taɓa manzo Allah ko ba shi ke taɓa ba? Annabin abun wasa ne? Za ka ce wani na zagin sa kawai kawai shi kenan, kai an ɗauke ka kai mai ladabi kenan, kai mai tarbiyya, da kai ƙarya ana zagin annabi ko ba annabi ake zagi ba? Ya kamata kai da ka faɗa a ci ubanka a kashe ka. To ina za mu kama yanzu? Gwamnati da ake wannan abubuwan duk tana kallo, duk tana san abin da ake yi. Ta ƙi hukunci akan abin da aka zagi Allah, aka yi waƙa kuma waƙa tana na hayyau. Da littafin da ake zagin Allah, wa'inda suke zagin Allah ma suna cikin gwamnatin. Kuma sun san littattafan, sun sani, kuma aƙidar tana nan. Duk yaron da ya taso a cikin ɗariƙar wannan aƙidar zai taso da ita ta komai Allah ne, shehunansu a gaba suke da annabawa da waye da waye. Su kuma suna nan ana ta aiki da su. Wai gwamnati kafira ce ko kuma dai wani abu ne haka ne. To gwamnati ki fara gyara, ki gyara kanki, ki hukunci akan wa'annan abubuwan guda huɗu. Duk wanda ke wata ɗariƙa muna da ciwonsa da dattinsa da aƙidarsa da ya cancanta ki kashe shi. Ko kuma in duk wanda iya da wa'annan aƙidun guda huɗu da ƙazantocin da suke cikin aƙidun guda huɗu ita ya yarda, to ku kashe su gaba ɗaya. Za a kashe aƙalla 90% na masu rayuwa a arewa. To a kashe kowa tukuna, saboda wani aƙidun suna cikin kowa da kowa. Dalilin kuma samun wannan dalilin ita kowa isa wannan aƙidar ta shafe shi, yadda da ɓangaren da ya ɗauka ba manzon Allah ba. Yadda da ɗariƙa da kai ya jawo kana cikin waɗanda suke annabi kishiya, ko ka sani ko baka sani ba. Akwai wanda suka kira Allah da manzon Allah na uku sai suke Sidi Abdul Qadir. Akwai wanda suka kira Allah da manzon Allah na uku sai suke Shehu Tijjani. Akwai wanda suka kira Allah da manzon Allah na uku sai ce Imamu Zakzaky. Akwai wanda suka kira Allah da manzon Allah na uku sai ce Ibn Taymiyyah. Dan uwar ku duka. Akwai ɗan da wayannan firƙoƙin guda huɗu dan uwarsu duka. Akwai wanda aka ce za a yi musulunci da ɗaya daga cikin shehunansa ko da ɗaya daga cikin aƙidunsa? Babu. Ku gaya mana annabi zuriyar za mu bi shi. Ku ce mana annabi ya ce ai kaza za mu, amma maganar wane ya ce da wane ya ce ku batta, ita ta halakar da al'ummar Najeriya. Kowa in ya tafi gida ya je nazari akan kan wannan, kuma kowa ya je wajen malamin sai tambaya haka ne ko ba haka ba ne. Duk wanda ya ɓoye gaskiya Allah ka tsine masa albarka. Wannan abin shi lalata musulunci Najeriya da arewacin ta. Kuma duk rigimar da ta fito Allah ya taimake mu iya iko muna iya abin da za mu. Wannan shine abin da za mu a wannan gaba. Wannan magana za mu gaya mutane, in za mu yi kasida ba wannan za mu gaya muku. Ku kun yi kaza, kai ma ka yi kaza, kuma ka ce kai a ƙyale ka a kashe wannan, kuma kai wancan ya yi kaza, wani ya fi ka samun sassauci da lutufi, amma ka ce a kashe shi, kai kuma kai jaharatan a rubuta a kashe ka, kuma kai baka kawo kanka a kashe ka ba, ka kawo wanda yake da mafita ka ce a shi kuma wanda in za a yi wani ijtihadi sabo ma sai an masa ijtihadi sabo sannan a fitar da hukunci, ka ce a kashe shi, kai kuma da kai da aka zartar da hukunci da rubutacce ka ce a ƙyale ka saboda kana kusa da gwamnati. Idan kuma gwamnati saboda lusa ce ta ga tana da muku. Wai na abun su aka haɗa kan al'umma ba rarraba kan mutu ba. A nan guna akwai yin izala wacce ni ba na cikinta. Ana akwai yan Tijjaniya wannan ni ba na yi. Ana akwai kadira wannan ba na yi. Ana akwai tahafawa ba na yi. Ana akwai shi'awa ba na yi. Ana akwai na kashin banda duk ba ruwa na da ku. Ni ne jira nake in ji an ce Allah an saboda kana kusa da gwamnati. Idan kuma gwamnati saboda lusa ce ta ga tana da muku. Wai na abun su aka haɗa kan al'umma ba rarraba kan mutu ba. A nan guna akwai yin izala wacce ni ba na cikinta. Ana akwai yan Tijjaniya wannan ni ba na yi.
Ana akwai kadira wannan ba na yin ku. Ana akwai kahafa ba na yin ku. Ana akwai shi'awa ba na yin ku. Ana akwai na kashin banda duk ba ruwa da ku. Ni ne jira nake in ji an ce Allah annabi ya ce ku yi kaza sai mi ku bar kaza za mu wa in tudi'uhu za ta kuma dan uban wa'annan abubuwan wa'annan ɗariƙun guda huɗu dan uwarsu da ubansu akwai ɗan da Allah ya ce sai an yi shi za a shirya babu shi, amma an ce mun in na ba annabi na shirya wa in tudi'uhu tahtadu wa ma ala rasul ila al-balagh mubin. Gwamnati ta yi amfani da wannan magana ta auna inda na kuskure a zazzauna zan fito da wasu abubuwan. Na yi rubutu da yawa akan wani abu, zan faɗi kowane ɓangare da matsalarsa, kuma in aka bar shi a yanzu ba a yi adalci ba. Duka ku kashe mutanen arewa, ku ƙyale irin mu. Mu ba mu fara irin mu ba. Saboda billahi azim kamar yadda muku ku daina ma kabara ku daina yi. Billahi azim duk wanda ba annabi ina so da shi ba, kuma ba annabi kana so da ka kare ba, duk wanda ka kare kai ƙarya wallahi ka kare mai datti, ka kare mai matsala. Na duba duk malama haka suke. Malaman ku ne a da malaman mu ne, amma a yau kuma koman ƙaryar su suka ce annabi ya ce ina ɗauka riƙe. Dan me za a cakuɗa kan al'umma a hana bin mutane manzon Allah, a kawo su ce wunai da ɗari'u a ce su ne dole su an bi su? Yaushe za a gyara? Shi ne dalilin abin da ke sa muke magana. Wallahi wani magana ta na shirya da ita da za a samu a gayyace ni wajen taron nan da kuke so ku tattauna. Kiro gwamnati da alƙalai ku kira da ku gani zan yi amfani ko ba zan ba. Zan yi amfani matuƙa, kuma ku kira waɗanda ba a ɓangaren ku suke ba su saurari magana ta. Ƙarya nake, idan gaske nake to ku kashe uwar kowa. Idan ba ku iya kashe kowa ba dan Allah ma ba zai so haka ba. Abin da Allah ya so ku koma zuwa fafiru ila Allah, mu gudu mu koma zuwa ga Allah duka, ku aje ɗariƙu duka, ku ce yau annabi muke so mu kawai. Duk malamin da idan a ce gaya mana annabi, in kai mana magana wata aƙida ko ta ɗariƙa za mu gama da malaman da wannan wa'azin a ce ku daina gaya mana kuwa, ku gaya mana mu bi manzon Allah kawai. Idan ba haka ba to al'umma ta halaka kenan kawai a cikin magana da ke yawa. Tunda 90% a halake ake, kowa ina da ɓangaren da yake da shi a musulunci, to manzala ce mana ku ɓangaren yan wuta ne. Duk wanda ke cikin kashi 72 ɗan wuta ne. Annabi ce nawa ne kawai ga ciki. Da haka akwai malaman da da yawa za su yi musulunci aiki a cikin wayanda suke da wayannan matsaloli, su ajiye aƙidunsu su yi wa musulunci aikin gaske, a ɗora al'umma akan abu ɗaya, akan bin manzon Allah kawai, a tabbatar da shari'ar Allah ta gaske, a daina cewa wane, a daina mana kawo mana wannan mazhabobi guda huɗu, a ɗauki abubuwan da suke ciki duka, a ɗauke su duka, duk abin da aka tabbatar daga manzon Allah ne a aikata shi. Amma magana yau ɗari ko ba mazhaba ba, ku batta. Ai mazhabobi mun ji ƙoƙari suke akan kitabu da sunna, shi yasa ma mazhaba ta zama mazhaba. Da ba akan kitabu da sunna ba ne, ƙarya sunanta ba za ta zama mazhaba ba. Duk mazhaba ta yi ijtihadi da ƙoƙari dan ta tabbata akan littafin Allah da na manzon Allah. To ku ɗora mu a haka, kuma ku dine mana magana wasu hukunce hukunce matuƙar ba su taso ba. Ku dine mana zakule zakulen abin da ba shi da amfani ba. Ku gaya mana ya za mu bauta wa Allah, ya za mu bi annabi Muhammad, ya za a yi mu tausaya junanmu, rahama, ni'ima. Ku je Saudiya ku yi kallo, duk da tsine Saudiya da kuke a nan garin, to ku kuna da irin imanin su ba. A haɗa mai duk sufayen Najeriya da ƴan izala duka da salafawa, ba ku da imanin mutanen Saudiya. Mutanen da jira suke su da an ce Allah ya ce, ko ɗansu ne isa ba Allah sai gashi nan ai mahaddin Allah. Musulunci ya gaba kuma ba inda aka muka samu samari suna rigima, wani na cewa mu da riƙa mu shehu wani ne bai ce kaza, an ga shehu nan wani ce kaza, shehu ina rasu da shehu manza annabi kawai suke ba aiki. Haka a dawo irin wannan rayuwa idan ba a ga daidai ba, ni tuni na koma cikin ta. Rigima da ta rage mun tsakanina da masu gaudanci da hauka, tuni na raba tsakanina da duk wanda izaɓi wa'annan mutanen, duk wanda izaɓi musamman mutanen can da muke rigima da su. Dalili na ga haka, malamai nawa ne a Tijjaniya? Suna da yawa, wallahi tallahi ba ni da alaka da kowanne a cikinsu. Dalilin abubuwan da suke aikatawa, dalilin abubuwan da aka yi manzon Allah suke lif.
Sha'irai nawa ne a cikin su? Duk wanda iya da babban shehu su, musamman Shehu Ibrahim, na ce billahi al'azim bana tare da shi. Me dalili na? Kishin annabi. Ku tattaro sha'iran Kano, bari muku misali sha'irai. Duk abin da isa nake kin su, duk ina kin su, illa wa'anda suka kare manzon Allah, ba su damu da manzon Allah ba. Dalilin sa nake cewa ni ban yarda da su ba kenan. Na ganka kana jin su ma, kuma a cikin su suke shirka, kana gurin ko baka hanawa. Duk wanda nace na kici a sha'iri, mushriki ne, mushriki ne. A gaban ka ake majalisin ina shirkar, baka ce a gyara ba, kana ihu. Baka da aqida, baka san manzon Allah ba. Shi zama ka je gurin. Niko yau in ka kare Annabi Muhammad, zan na riƙe ka. In ka kasa kare shi, ƙaryarka, ko ubana ne kai na baka. Wannan ne dalilin alaƙa da mutane. Kuma idan na kai ma ka shiga wancan layin na kallon barin je ni ma ɓangaren wayannan mutanen. Wannan shi takalidi yake da Shehu Ibrahim. Shi ne ba faira yake ba. Saboda ya ce shi ya da Shehu Ibrahim kuma shi zai fi. Waye bai damu da annabi mu da shi ba abin da zai mana. In za mu taro babu shi a ciki. In za mu tafiya babu shi a ciki. Me dalili? An ce ai ba ya kara annabi Muhammad. An sha gaita ta maulidin ce ina duba na ga list din daga sha'iri wani sha'iri wani daga sha'iri 20, amma duka ba su damu da Annabi Muhammad ba. Wanda ita fitowa fili ita da annabi babu shi. Kuma a cikin su ce rayuwa da wayannan masu saban da zagin Allah. Wannan dalilin sa muka rabu da su. To haka mu ma wanda ba sha'iran ba, duk wanda muka leƙa muka hango shi yana hada yana da wani alliance da su, billahi azim tuni za ka je iya ta yanke. Ba ka san an yanke ba, an yanke. Tun a mala'il a'la an yanke ai. Ba sai ba ka ne ko annabi Muhammad kawai ba. In kana faɗar annabi ana ganin hannu yana faɗuwa. Daga nan ka haɗu da su ka ce ka yarda da su. Ka faɗi kuma ƙarya kake. Kana so ka tabbatar da ƙarya ka? Ka zo mu zauna awa ɗaya kawai. Kuma akwai inda in tafi ta tafiya zan ce ka zama kafiri. Saboda ka yarda da wa'inda ba sa kare manzo Allah. Ka yarda da cewa su ne masoya annabi. Kuma ba ma rigima da kowa. Duk wanda muka yi rigima da shi akan annabi ne kawai. In zai kare annabi da gaske zai fita daga cikin yan haƙiƙar faira sai mu haɗu da shi. In ya ce a'a shi na tare da su, to ko shi ke kawo mana ruwa kullum sai mu ce riƙe ruwanka. Haka muke yi kuma ka duba gani. Tun yaushe da ni ba abokaina ne da ba, kana ganin su yanzu sun bi shehu na ba annabi dan uwar sun ishe ni kallo. Ni da na ba Annabi Muhammad har kai ka isa ka zo kai aji da ni. Ajin mu ɗaya dan uwarka. Ina ajin tafiyar Annabi Muhammad, kana tafiyar ajin mushriki. Haɗa kanka da ni, in na yadda ka haɗa kanka da ni ko muka yi zama waje ɗaya, ni ne ban san daraja ta ba. Ko ban san darajar manzon Allah ba. Shi zama nake haɗa zama da wanda bai ma damu da kishin annabi ba. Duk sha'iran na musulmai ne suna sallah suna salati, amma ba su yi ko kallo ba su shine ba. Ƙarya suke ba su kare manzon Allah ba. Haka duk malaman nan musulmai ne suna sallah suna salati, amma ƙarya suke. Duk wanda ba zai fito da gaske da gaskiyar nufi kare manzon Allah ba. Malamai ne muka bari. Malamin da ke kun hadisi su fito na ajiye je ka ƙara sauri na baka. Ko a lahira ba man su mu ba, ba manzilin mu ba. Har abada bana waiwayensa. Iyaye da yawa muka bar su akan wannan gaba. Har ta kai ga mahaifiya saura ka dan arabu ta dangula mun bana ce muna tare. Na rantsa Allah da ta bashi ba zan fita ba. In za ta tsina so dubu ba zan tsina ba wallahi. Kan wani rigima da ake shira na rasa ce ni shiru wallahi magana ba, to ga ta na fara. Kuma duk wanda yake da ilimi ya saurari wayannan maganar da muke faɗa, haka suke ko ba haka suke ba. Kuma ka ɗauko malamin da kake karewa, zan faɗi aƙidarsa guda ɗaya da ta cancanta a kashe shi. Idan ba su sauka da kan wayannan abubuwan ba, to musuluncin su duk ƙarya suke, ƴan wuta ne. Su gyara. Idan da gaba tsakaninku da wani, to ku iya gaban ku ne, kar ku shigo da annaba ciki. Kuna shigo da annaba ciki ya nuna ku ba ku san darajar manzon Allah ba. Wannan a gefe kenan. Wannan yake yin kamar an taɓa aƙidarsa, an taɓa. Za a iya zama a yi karatu. Wanda ke ganin ban yi adalci ba ya iya zuwa mu zauna. Da gwamnati ita ce a cikin bala'in gaba ɗaya. Ita kwata-kwata totally Totally ba ta damu da manzon Allah ba. A cikin malamanmu na ƙasa, malaman ƙasa kai ba malaman ba, malaman ƙasa, akwai wanda matsalar annabi ta taɓa kai shi da shugaban ƙasa? An taɓa shugaban halitta kamar yadda na faɗa a baya, mana ta da mu da mutane. Wani malami ya taɓa ɗauka kafa ya je, sai yau ga wani mai abaya ya tafi fada shugaban ƙasa, an kashe man mutum 30. Na ce ka ci gaba da lissafi, billahi azimi abin da kuke wa Allah ba zai baku ba, kaɗan cikin gani ba. Kuma duk wanda yi da su, billahi azim sai ya taɓa shi. Duk wanda yi alliance da su ta kowace filta, billahi azim sai bala'i ya same shi. Muna nan ku rayu mu rayu. Allah ka ba mu da annabi Muhammad. Haka Allah ƙara da daraja kuma ya guri mun wuce lokacin makaranta da ake tashi. Kaga wannan ma bai zai kurba to shi ne dai. Zance ne ya zo kuma aka sake shi. Allah ya ƙara annabi daraja. Kuma Allah ya musaci ne zuwa da sauran satuttuka.